Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Ƙungiyar masu haɗa magunguna ta gargaɗi matasa kan su gauce wa sayan magani a hannun 'yan abaka ko kuma 'yan kadaburas da suke sayar da magani barkatai. Rikicin duniya da mai rai ake yin sa, wata mata ta goga wa ƙawarta salalan tsiya, inda ta sa ta tattaro mata maƙudan kuɗaɗen nerori har naira miliyan 11 daga hannun mutane, ƙarshe kuma ta barta cikin ruɗani.
Su ne suke min barazana ko ta yaushe in suka ganni za su iya min abin da ban taɓa tunani ba.
A yayin da 'yan bautar ƙasa ke cikin alheri dumu-dumu, su ko matasa 'yan baiwa da suka yi manin na hamster sun shiga alhini bayan da suka yi cinikin kifi a ruwa. Abin nema ya samu, wai matar falke ta haifi jaki, yanzu haka dai jihar Kano ita ce ta biyu a yawan waɗanda suka yi nasara a jarrabawar NECO. Hausa kan ce duk wanda aka yanka wa kazar wahala to babu shakka sai fa ya fige ta. Wani mutum da ya safe shekaru 56 a gidan gyaran hali, ƙarshe dai an gano ƙalin sharri aka yi masa. Waɗannan da ma wasu na nan tafi a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Sai ku gyara zama domin jin gundarin shirin tare da ni Yusuf Bala Abdallah. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, sannan mu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masalan magana kan ce ka sha kallo. Yau dai za mu yaye labulen shirin ne da batun karuwar masu sayar da magunguna marasa kan gado da wasu ke kira da suna 'yan habaka ko 'yan kadabros, waɗanda suke ɗaukar magani a kafaɗa suke shiga loko da saƙo domin tallata wa jama'a. Inda ƙungiyar masu haɗa magunguna da kuma hukumar yaƙi da sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ke ƙalubalantar wannan yanayi. Inda suka ce ko kusa ko alama hakan bai kamata a ce ana sayar da magani ta wannan hanyar ba. Ya kuma saɓa wa dokoki na sayar da magunguna a duniya. Wannan dai na cikin wasu batutuwa da ƙungiyar ta yi a wani ɓangare na bikin ranar jabin magunguna ta duniya. Wannan ƙungiya dai ta ayyana wannan rana a matsayin ranar yaƙi da jabin magunguna ta duniya. Har ma shugaban ƙungiyar a nan Kano, Dr. Murtala Isa Umar, ya gargaɗa al'umma kan shan magani ba tare da sahalewar likitoci ba.
Duk mutumin da Allah ya sa ya zo zai sha magani saboda wani dalili, kamata ya tabbatar cewa wannan maganin ba shi da kansa ya yanke shawara zai sha ba, ya kamata a ce ya je asibiti ko ya nemi shawarar masana. Sannan in magani ne da aka rubuta masa, to ya je wurin da gwamnati ta yadda a sai da magunguna. Ya je shago da yake da pharmacist da zai ba shi shawarwari yadda ake shan magani, saboda su magunguna suna da ƙa'ida. Akwai wanda ba za a iya shan su da wani ba, akwai wanda ma in kana da wata cutar ba za ka sha ba, saboda akwai cututtukan da rashin shan magani bisa ƙa'ida yake kawowa. So wannan shi muke ba mutane shawara su tabbatar cewa suna samun shawarwari akan magunguna kafin su dinga sha.
Ita ma dai ba Mrs. Furera Muhammad ita ce shugaban ƙungiyar mata masu harhaɗa magunguna ta ƙasa reshen jihar Kano. Ta ce bai kamata mara lafiya ya dakatar da shan magani ba wanda likita ya rubuta masa saboda jin sauƙi, inda ta ce hakan ka iya haifarwa da mara lafiya wata sabuwar cutar.
Shi magani idan aka rubuta maka shi, na wannan kwanakin da aka rubuta maka ya kamata ka cike ka sha, saboda idan kana jin sauƙi ka ce kai ka ajiye, to gaskiya matsala zai jawo maka nan gaba. Cutar za ta iya dawowa, sannan kuma a nan gaba cutar ma za ta iya bijirewa. Kana ma kamar horon cutar kenan ta dinga bijirewa wannan maganin, saboda nan gaba ma maganin ba lalle ya maka aiki ba da sauran jama'a haka. Saboda haka in an rubuta magani na iya adadin kwanakin, to a yi ƙoƙari a daure a sha.
Akwai dai buƙatar al'umma su ƙara sanya idanu sosai kan batun shan magani da ba likita ne ya rubuta ba. To wannan kenan. Hausawa kan ce rigimar duniya fa da mai rai ake yin ta. Wata mata mai suna Jamila Garba ta shiga tasku bayan da ta kulle yarjejeniyar kasuwanci tsakaninta da wata mata da zummar za ta samo mata mata da zaratan matasa majiya ƙarfi marasa aikin yi da za ta tura su zuwa ƙasar waje domin yin aikatau.
To amma dai duk wanda ke sha'awar yin wannan tafiya, a cewar waccan mata, cewar sai ya biya kuɗi masu tarin yawa. Inda Jamilar ta ce ta karɓo tarin kuɗaɗe a hannun 'yan uwa da abokan arziki da maƙota, har ma ta ce ta karɓo kuɗi sama da miliyan 10. Ta kuma miƙa waccan mata wacce ta umarce ta cewar a tattaro wannan kuɗi, ta kuma sauya su zuwa dalar Amurka kafin dai a fara tafiya. Inda a nan ne wai aka ce 'yan walawala sun shiga maganar, har ma aka nemi waccan mata da Jamilar ta danƙa mata kuɗi ƙaurawan bai aka rasa. Yanzu haka dai wannan magana fa tana gaban kotu bayan da Jamila ta dage da wasu 'yan sanda suka yi waccan mata kwanta-kwanta suka kama ta. A cewar Jamila, abin mamaki shine yadda aka ba da belin waccan mata a wannan kotu duk da halin da ake ciki, ga mutane suna damunta. A cewar Jamila, yanzu ba ta gidan birni ba ta na ƙauye, yawo kawai take, ta rasa tatin dafawa. Don haka ta shigo ta miƙa ƙoƙon bararta ga alƙalin alƙalai na jihar Kano da ma gwamnan Kano kan a taimaka mata a lalubo mata bakin zaren da kuma gano inda gizon ke saƙa.
Muna ta zama a yi shari'a, to kullum ba a tambayar mu ma ta yaya muka fara bata kuɗi, me yake faruwa. Kullum sai a ce mana an ɗaga ƙara ranar kaza ga watan kaza. To wani zubin ma yanzu kwata-kwata mun je ba a zaman shari'ar, ita kuma an ba da belin ta, hasali ma ba mu san sanda aka ba da belin nata ba. To ni kuma na rasa tudun dafawa. Ni yanzu buƙata da nake, ina buƙata shugaban alƙalai ta ƙasa ta yi min adalci a rayuwa, saboda ina cikin wani yanayi, bani da wanda zai taimake ni sai Allah.
To kan wannan batu mun tuntuɓi kakakin babbar kotun jiha, wato Baba Jibo Ibrahim, wanda ya ce za su bincika lamarin, har ma ya gayyaci ita Jamila da je ofishinsu domin dai a bincika lamarin.
Ni na mata alwashin cewa za mu bincika mu gano kenan yaya hakikanin maganan nan take da ta faɗa. Kes ɗin nan a wani position yake, a ina aka tsaya, kuma ina za a tashi. To kafin a ga inda za a kawo mata agaji. Amma shawara ɗaya da nake ko kuma kira da nake gare ta, ta zo babbar harabar babbar kotun jihar Kano ta gabatar da korafinta a rubuce, in ya so sai a bincika a gani.
To Allah isa mu ji alkhairi. Da alama dai za a iya cewa 'yan bautar ƙasa sun tsinduma cikin alheri dumu-dumu bayan da gwamnatin tarayya ta sanar da ƙara musu kuɗin alawi zuwa naira 77,000 maimakon naira 33,000 a baya. 'Yan bautar ƙasa da dama ne dai suka riƙa bayyana farin cikinsu akan wannan lamari. Kuma dangane da hakan, wakiliyarmu Aisha Adamu Sadiq ta zanta da wasu daga cikin 'yan bautar ƙasar wanda suka bayyana mata farin cikin su kamar haka.
Eh, mun gode mai Mr. President nan, gaskiya ya ƙoƙari. Dan gaskiya 33 kan dai ba isan ƙofa. Dan an turo ka daga wani gari zuwa wani gari kana serving na kasan ka, to 777 nan gaskiya zai taimaka muku fa sosai.
Mun ji daɗi sosai saboda yanayin transportation, zaka je wurin aiki ka dawo, wanda ma ba a gari yake ba, ga kayan abinci komai yayi tsada.
To wannan increment da aka samu na alawi gaskiya abun jin daɗi ne ga kowane corper, saboda daman kuɗin da ake bayarwa na da ba wani isa yake yi ba.
To sai dai a yayin da 'yan bautar ƙasa ke cikin alheri dumu-dumu, su ku 'yan baiwa masu mining tuni suka shiga cikin alhini bayan da coin ɗin Hamster da aka ɗau tsawon lokaci ana mining ya yi faɗuwar baƙar tasa a kasuwa. Matasa da dama ne dai suka nuna ɓacin ransu kan wannan ɗiban albarka da Hamster ta yi, bayan da suka sa ran cewar a yau ne za su yi adabo da talauci baki ɗaya. Filin Inda Ranka ya kewaya a nan birnin Kano, har ma mun samu zantawa da wasu da suka sa rai da fashewar Hamster ɗin.
Wannan lamari bai mun yadda nake so ba. Da na fara bikin din wani fili a area kawai, kuma mutanen nan sai suka yi mana abin da mu tunani ba. Amma dai za mu tara gaba.
Gaskiya abin da Hamster ya yi ba mu ji daɗi ba sosai. Ni da ina sama rai don samu $100, sai na ganni kawai da $5. Na Hamster bai mana yadda muke so.
Gaskiya akwai wanda dai suna nan ma hanyar da wano suke nema yauwa su tafi, saboda haka ba ma makoci na Abubakar.
To 'yan mining sai mu ce Allah ya kiyaye gaba. Kuma dama rayuwa ai juyi juyi ce, wa in ji kwaɗo da ya faɗa ruwan zafi. Ba sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Ana kuma Hausawa kan ce sabo da kaza fa baya hana yanka ta, domin kuwa kwamitin yaƙi da gine-gine da aka yi ba bisa ƙa'ida ba ya sauka a gidan gwamnatin Kano bayan da gwamna Abba Kabiru Yusuf cikin adalcinsa ya buƙaci a shiga gidan domin dubawa da kuma tabbatar da cewa komai yana tafiya kan ƙa'ida. Jagoran kwamitin Sharif Hamid Sidi Ali ya yi ƙarin haske kan wannan ziyara da suka kai.
A yau ma mun fita aikinmu na kwamitin karta kwana na tsaftace gine-gine da tsarin birni. Mun fara da gidan gwamnati, inda muka sami wasu maƙotan gidan gwamnati sun yi gini ba bisa ƙa'ida ba, wanda muka sa musu alama domin a gyara. Kamar yadda aka sani, wannan kwamiti na karta kwana kwamiti ne da sahalewa mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf, wanda aka kafa ta domin ganin an tsaftace a jihar Kano daga gine-gine marasa tsari.
Kwamitin da ke ƙarƙashin kulawar kwamishinan ƙasa da tsare-tsare na jihar Kano da ake wa lakabi da kai ƙaramin su babban su, wato Honorable Abdul Jabbar Umar, ya jaddada aniyar gwamnatin Kano na tabbatar da ganin an tsaftace harkokin gine-gine a faɗin jihar Kano. To wannan kenan, Allah ya sanya mu dace. Yanzu kuma sai fagen shari'a, inda kotun 'yan alluna da ke Fage, wacce a yanzu haka take zaman ta shawuci, ta fara sauraron wata shari'a inda wasu marayu suke zargin wani mataimakin kwamandan Hizba na wata karamar hukuma bisa zarginsa da zambatar su. Wakilin Amin Abdu Baka Noma yana da ci gaban wannan labari da ma wasu.
Tun da fara da 'yan sanda sa gurfanar da Rabi Ismail Yahaya a gaban babbar kotun shari'a musulunci ta Post Office, kotu kuma ta umarci a koma wajen 'yan sanda don faɗaɗa bincike. Bayan kammala bincike, a gurfanar da Rabi Ismail Yahaya a gaban kotun shari'a musulunci mai lamba 2 fagen Alluna da ke zamanta a Shahuci, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Salu Ja'afar, kuma ɗaya daga cikin marayun, wato Ismail Abubakar Dawakin Kudu, shine ya ƙara. An kuma gurfanar da shi ne ɗauke da takardar tuhume-tuhume haɗin baki domin aikata laifi da cin amana da zamba da sojan gona da kuma barazana. Jami'in kotu Malam Naziru ya karanto masa, amma ya musanta. Kotu kuma ta sanya shi a hannun beli ta kuma sanya ranar 22 ga watan 10 domin sake gabatar da shi. Ana zargin sa da Ma'azzam Yahaya, amma shi ana zargin ya gudu, da karɓar kuɗin wasu marayu yayin da suka zo ofishin Hizba akan maganar wata gonarsu, kuma ake zargin sun karɓi naira 500,000, amma ya ce 50,000 suka karɓa.
To an gaida Baka Noma. Yanzu kuma sai wata katobara da wani matashi Hayatu Magaji Inuwa yayi bayan da zaƙin shafin Facebook ya kwashe shi, ya kuma shiga ya yi rubutu akan abin da bai da masaniya a kai. Wannan matashi dai ya yi rubutu akan wannan gida mai albarka na Freedom Radio, inda ya saki baki ya yi rubutu cewar wai aikin jarida ko wahala. Wai wani ɗan jarida daga Freedom Radio ya je wajensa ya kuma nemi da ya taimaka masa, har ma ya ce wa ɗan jaridar yana fama da ciwon ƙafa. Nan take kuma a cewar shi wannan matashi ya ɗauko ₦1,000 ya ba ɗan jaridar. Bayan da ya tafi ne sai ya zauna ya yi wannan rubutu na cewar wani ɗan jarida daga Freedom Radio ya zo ya kuma taimaka masa da ₦1,000 tare da rubutu marasa kan gado. Lamarin da ya sanya a jiya ba mi ƙasa a gwiwa ba muka ziyarci shi wannan matashi mai suna Hayatu Magaji a can kasuwar Dawanau inda yake sana'ar sayar da soɓo rodo. Bayan kuma zantawa da shi ne ya ba mu labari cewar ai mutumin da ya zo wajensa shine ya gaya masa cewar ai daga Freedom ɗin yake, ya kuma nemi ya taimaka masa, shine ya ɗauki waccan ₦1,000 ya bashi. Mun ce a cikinmu akwai wanda ya zo wajen nasa, ya ce babu ko ɗaya. To amma dai wannan matashi, in taƙaice muku labari, ya sauka da kan wancan rubutu da yi.
Wannan rubutun gaba ɗaya kwata-kwata ba alaƙa ma da shi wanda ya zo ɗin jiya, saboda ya alaƙanta shi da Freedom Radio, kuma alhalin shi ba shi ba ne, ɗan sojan gona ne. Wannan rubutun da na yi, na yi shi ne a bisa kuskure, a rashin sani. Ina neman a yafe mu. Shi ɗan gajere ne haka, ba dogo ba ne sosai, gajere ne, kuma ƙafarsa ma tana ɗan ciwo.
To Hausawa dai kan ce idan kunne ya ji, gangar jiki ta tsira. Kafin mu je ga ɓangaren mu na neman taimako kuma, ita ma dai baiwa Allah nan ya gwagwarmaya mai suna Malama Hafsa daga can gidan mishan garin Bunturin Sumaila ta shigo, inda ta kira da 'yan da'awa da ke shiga yankunan su da su ƙara zage dantse domin ta gano wata matsala da kuma maƙarƙashiya da ake neman yi. Don haka ta yi kira ga 'yan da'awa da su dage wajen ci gaba da yin da'awa. Ta kuma gano cewar a yanzu haka da'awa ta fa fara yin sanyi, da haka ta shigo domin ƙarfafa wa 'yan da'awa gwiwa. Ta ma ƙara da cewa a yi wa Allah da ma'aiki a dinga ilmantar da waɗanda aka musuluntar.
Ina neman gudunmawa a gun al'ummar musulmai yanda za mu dage mu ma mu yi addininmu yanda ya kamata, kuma su 'yan da'awa da ke shiga lunguna-lunguna a ƙara dagewa zuwa shiga lunguna gaskiya sosai, a ba da shimmar haka, don akwai matsaloli. Akwai wurare ba makaranta, wasu ma Fulani ba su iya fatiya ba, wasu ma ba su ma san menene addinin ma na musulunci ba, kuma haifaffen musulmi ne Fulani, an san haka. Ina kira ga 'yan da'awa a ƙara dage zantse fa sosai da shiga wannan lunguna gaskiya.
Da fatan za a ci gaba da wannan aiki domin aiki ne na Allah. Allah ya sanya mu dace.
A ɓangaren mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takardar wani matashi mai suna Ahmadu Aminu. Ahmadu Aminu dai yana fama da lalura bayan faɗowa da yayi daga bene mai hawa biyu. A yanzu haka dai wannan matashi yana can kwance a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, inda kansa ya fashe, kwakwalwarsa kuma ta taɓu, sannan kuma muƙamuƙinsa shi ma ya samu matsala. Da haka iyayensa suka shigo da kokon bara suna roƙon ku ya bayan Allah da samu a taimakawa da Aminu naira 180,000 domin dai a je a ci gaba da kula da lafiyarsa a wannan asibiti da yake ciki. ‘Yan uwansa da duk masu kula da shi sun ce ba su da wannan kuɗi, da fatan al'umma za a taimaka. Har ila filin Inda Ranka ya karɓi takardar magani ta wata baiwa Allah mai suna Aishatu Musa. Aishatu Musa mai shekaru 51 dai tana fama da lalura. Kuma likitoci a asibitin ƙwararru na Murtala suka rubuta mata kuɗi har naira 50,000 a matsayin kuɗin da za a sai mata magani sakamakon lalura da take fama da ita. Sai kuma takardar wani ɗalibi Abubakar Ino Abdullahi da ya samu gurbin karatu a kwalejin fasaha da ke nan Kano. Wannan ɗalibi dai ina neman ku taimaka masa bayan Allah da naira 24,000 a matsayin kuɗin da zai registration. Da fatan bayan Allah za a taru a taimaka gaba ɗaya. Duka duka kuma a nan shirin na Inda Ranka zai diga aya a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullun ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Bashir Sharfaɗi, Abraman Hamisu na Madina da Abraman Ado Baba su ne suka sarrafa na'ura don sadan da ku. Samira Sa'ad Zakirai dai ita ce jagoran shirin. Ni kuma Yusuf Bala Abdullah na gabatar nake cewa muta lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.